إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 28 ga watan 12, watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1443. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai al-iksiru shafi 158, amma kafin tambaya nan 157 baya. Na'am. Eh? Na'am. Layi na shida. Eh, na gashi fa innahu kana can wace la siyama مع الأسباب التي تقوى معها دواء المواقع. Yana da dalilai wanda suke ƙarfafa son tarawa a lokacin. Wannan dalilai abin da kan janyo na farko dai, fa innahu kana shaban, matashi ne, halittun jikinsa kaf suna nan ba abin da ya rabu, yana da sha'awa mai ƙarfi. Shine ya fasara ma dalili da aka ce matashi ya fi kowa ƙarfi sha'awa. Wada'iyatu shababi ilaiha qawiyya, bukatuwan ƙuruciya zuwa ga tarawa ta fi ƙarfi daga bukatuwan tsoho. Kaga tsoho ai aka ce in kaga mutum har ya tsufa ina zina to bai da rabo. Shehun zani wa azaban, kuma gashi bai da mace. In da ma ina da mace kusa-kusa, kaga za a ce bai da buƙata da yawa. Laisa lahu ma yu'awwiduhu, bai da abin da zai canza masa wannan matan zuwa ga wata. Ba garin su yake ba, bawa ne. Wa yubridu shahawatahu, inda zai je ya sanyaya sha'awarsa. To kila shikenan. Na'am. Amma a haka ya cije ya haƙura. To, na'am.
Shafi 157.
Bakwai aka yi
Sakin layi ƙarshe.
da aka ce mai wurin.
وكان يقول الصبر على أداء الفرض.
Eh, akmalu min as-sabri ala ijtinabil muharramati. In aka auna ainihin mutum ya tsaya ya bautatawa Allah, kaga aikin lada ne. Ya bar aikata haram, aikin lada ya samu. A cikinsu wanne zai fi lada? Mu sake maka Hausa. Mutum ya tsaya ya aikin lada, kaga lada za a bashi. Idan ya bar haram fa, za a bashi. To a cikinsu wanne ya fi? Barin haram ya fi ainihin ya fi samun lada, ko aikata aikin lada ya fi samun lada?
Aikata aikin lada ya fi.
Aikata aikin lada ya fi barin haram lada. An amsa magana. Ka yi nauyi. Asabaru ala ada'il ada'i ta'ati ai akmalu, shi yafi kammala daga yin haƙuri ala shinabil muharramati. To kaga wa afdalu nesa ma ba kusa ba.
Har aka buga misali yanzu kaga mutum ya zauna a masallacin nan har zuwa kila wajen 10. Shi zai fi wahala ko kuma mutum ya haƙura da zuwa gidan kallo. Ga gidan kallo an buɗe ana kallo. To amma mutum to a sai maka za ka aikata guda biyu. Ka daina zuwa gidan kallon na kai kwanciyarka. Shi zai fi shi ya fi wuya ko ka zo ka zauna nan zaman kawai ka motsa haka ka juya haka ka yi wane ne haka je gaba ka dawo wannan ga kuma kana koyon wani abu kuma ba dama an sama kana karkace da ce malami haka. Eh? Zama masallaci ya fi wahala. To shi ne kaga ɗa'a ta fi wuya daga barin haram. Shi kuma wancan da aka ce maka yanzu in na daina zuwa gidan kallon nan lada za a bani? Eh, lada za a bani, eh. Sai ka shiga gida kai kwanciyar ka. Ka jira a kira sallah ka je kai sallah. Don haka barin haram ya fi sauƙin aikatawa daga aikata aikin lada. Eh, to ai wannan sabo kuma daban. Haka yake. Eh, amma wancan ya riga ya saba, to wannan a kawo wannan suzuj, wancan ma suzuj. Sun yi balance. Yawwa. To ai kaga shi ma haka ita ɗa'a tana da wani kana daɗa yin ta tana daɗa ma sauƙi. Kana daɗa yin ta tana daɗa maka sauƙi. Har ta zama daɗi a gare ka ta inda in baka yi ba ma ba in ana son a ladabtar da ka ce ta shi kauta. To a ran nan za ka je wani abun duniya ya ishe ka. To haka.
Yin bautar Allah ya fi zama babban laifi a kan zuwa ya saba ma Allah.
Eh, barin bautan Allah shine ai gaban kenan. Gaban kenan ya kawo. Don haka nan mutum ya daina ya bar bautan Allah zunubinsa ya fi aikata sabo. Hey, haka nake akkasawa kai. Dama nan ne ma inda asalin kwanan take. Mutum ainihin ya bar bautan Allah girman zunubinsa ya fi zunubin wanda ya saba wa Allah. To, mu je sabo yau. Wa thammata taqasimun akhar lis-sabri. An yi rabe-rabe a haƙuri a baya, amma akwai wani raba wanda aka yi shi kuma. Wato sabarun billahi. Mutum ya yi haƙuri saboda Ubangijinsa. Wa sabarun lillahi. Wancan mutum ya haƙuri na neman yardar Ubangijinsa. Wa sabarun ma'allahi. Mutum ya haƙuri duk inda Allah ya ce. Fasara su za su bayyana, falsafa ne abin nan. Kaga in ka ce ka yi haƙuri ma Allah, mala yadda Allah yake so haka kake so. Idan Allah ya ce a tsaya sai ka tsaya. In Allah ya ce a tafi sai ka tafi. In Allah ya ce a yi magana a kai sai ka yi magana a kai. In Allah ya ce kan wanda ya sa baki a nan kai maka ka sa baki. To a shi ne ake ce masa asabaru ma Allah. Ka juya inda Ubangijinka ya juya. To amma ai ga sunan arabe, asabarun billahi wa sabarun lillahi wa sabarun ma'allahi. Haddan formulan ba wahala sai dai ma'anan. Ma'anan ma mai sauƙi ne ga wanda Allah ya sauƙaƙe masa shi. Fal awwalu waye kenan? Sabarun billahi. Sabarul isti'anati billahi. Haƙurin neman taimakon Allah. Ma'ana ka ƙyale dukkan komai kai dai ka kama Allah abunka. Wai Allah ne kaɗai kake neman ya maka taimako ka tsaya kuma a haka. Kaga ka yi haƙuri da Allah kaɗai ya ishe ka. Wa ru'yatuhu annahu huwal musabbir. Sannan kuma da dubin Allah ganin Allah annahu huwal musabbir shi ke sa mutum haƙuri. Ai iyyaka na'budun kenan. Wa iyyaka nasta'in. Allah nan ka haƙura ga Allah kuma ka dinga ganin Allah ne ya sa baka ƙarfin kai haƙurin. Al-kalamu wadih. Wa anna sabar al-abdi Shi wannan haƙuri na bawa bi rabbihi la bi nafsihi. Haƙurin nan da bawa yi yayi ne ta dalilin ubangijinsa, ba ransa ne ba. Inda an barka da ranka ba za ka yi haƙuri ba. Yanzu ka dubi a kusa zamanka a masallacin nan, Allah ne ya zaunar da kai. Da an barka da ranka ne da ka fice. Duk wanda Allah ya bashi da ransa kaga ya tafi ya bashi. Ana assalamu alaikum kafin a gama sallama matsaloli sun cika tare da kai, ka kama hanyar waje. Kuma sai ka je wajen karsa inda zaka. Kawai gari kana neman wanda za ku gaisa, kana neman kana ƙaƙaro ne tsohon labari, kana ƙaƙaro ne neman kaza. Don haka nan kaga wanda duk Allah ya bashi da ransa ya halaka. Saboda haka nan taimakon Allah ne, Allah ya zaunar da kai. Yanzu wani na nan hankalinsa a tashe yadda ka san ya ɗaga abun hawansa sama ya jeho da gudu. Ko? Wani kuma yanzu yana nan an gama sallah ta bawan shi. Ba ma abun mamaki ne ba, kwatar da shi can wurin shayi na zaune. Kuma ba inda za shi sai an kira isha. Da na safika za ta tsaya sai ka ga ya gangaro ya shigo. Ya ba mu ji lasafikawa. To ina ruwanka da lasafika mu? Sha ai muna saurare, bai wani saurare. Ba yadda za a yi kana waje ka saurari wannan. Za ka je amma ba za ka fasa gaisawa da wani ba, ba za ka fasa yi wa wani magana ba, ba za ka ba yadda za a yi ka saurara. Sautin kawai kake ji, sai watun da ana sautin hankalinka kwance, masallacin ku lafiya lau, masallacin ku komai na tafiya, shine kawai. To amma babban abun da za ku da shi mai fa'ida ne, ba za ka iya zama ba sai Allah ya zaunar da kai. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba ka iya zaɓawa kanka da ƙarfinka ka zo ka zauna a ɗakin Allah, kana neman yadda Allah, ba certificate, babu godiya, babu biya, babu kaza, iyakacin kasan ana biya amma ba a nan ba ne ba, sai an je lahira. Tunda ana ƙirga maka duk awoyin da kai a masallaci, ana ƙirga maka su, ana rubuta maka abin da ake rubuta maka. Idan fa Allah ya karɓa, in kuma bai karɓa ba, la haula lana wala quwwata. A maimaita ko, wa anna sabar al-abdi bi rabbih, ko haƙurin bawa ta dalilin ubangijinsa ne, la bi nafsihi. Daga wani ba sai kaga dan kakkare na damun shi, gashi ya kumbura, ya tsan farcen ma ya fita, amma kaga mutumin na kamar hankalinsa kwance. In kai masa magana ya magana, yi ma murmushi, yi ma menene, ga fa yatsan ya fashe. Wani kuma ɗan kumburi zai yi haka da daddare ya ɗora shi a kayan yawo akan titi. To shi wancan baga yatsan ya rube, amma ya haƙura. To haƙuri daga Allah dai, Allah kan taimaki mutum sai ya bashi haƙuri ya cije ba ya raki. Bai da lafiya ma baka gane ba. In ma ka gane sai dai masaninsa ya gano da wasu ‘yan alamu, tun da ka ga wanda ka gan shi haka haka, akwai wanda ke damunsa, illa ba mu san meye ba. Wa in ma damu na zuci, wa in ma gaɓarsa, wata gaɓarsa sai ke masa ciwo. To don haka haƙuri na Allah ne, in ka ganka ka yi haƙuri ka yi abu, ka daina buga ƙirji na yi ƙoƙari na dage ce Allah ya taimake ni. Allah ya taimake ni. Kama qala ta'ala wasbir wa ma sabaruka illa billah. Shugaban halitta ne gaba ɗaya. Aka ce ya manzon Allah ka turke ranka, ka yi haƙuri akan abun da suke maka duka. Na ɓatanci, na wulaƙanci, na menene duka ƙyale su. Haƙurinka ba baka iya yin sa ba illa billah, sai ta dalilin Allah taimake ka. Kaga shi an faɗakar da shi duniya. Ta ko ya ce kai, ko bai ce kuma ba lisanar hal na ce Allah na gode. Allah na gwai ma ya kamata ka san haka. Dole laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Annabi ne abun koyi, duk abun da ka haƙura ka cije kai, daina ganin ƙoƙarin ka ne. Allah ne ya taimake ka, sai ka gode wa Allah kuma ya biya ka.
An-Nahl aya 127. Wannan bana tantama an gane insha Allah. Yani in lam yusabbirka huwa lam tasbir. Idan Allah ba shi ne haƙurantar da kai ba, malam ba za ka haƙuri ba. To kun ga ai kashi ɗaya ya fito ko? Waye? Sabarun billah. Ko? Kaga sabarun billahi. Amma aka ce ta sabarun billahi ka rasa me zaka fassara da ita. Tsuran kalmomin ba su ganuwa. To amma yanzu fa wannan kai haƙuri Allah ne ai ne abin nan kai kuma Allah ne ya taimake ka. Sabarul istiyan. Yanzu za mu je na biyu. Waye na biyu? Wa sabarun lillahi billah. Wa Thani as-sabru lillah. Wa huwa an yakuna al-ba'ithu ala as-sabri mahabbatallah. An yakuna al-ba'isu ya zama abin da ya tado da haƙurin nan abin da ya tado da haƙuri to yunƙurar da mutum bisa wannan haƙurin son Allah. Son Allah ne ya yunƙurantar da shi, ya ainihin ya sa shi ya cije ya dage. Tunda idan kana son abu, ko da abun duniya ne ba abun da ba za ka yi ba kai, balle Allah. Shi yasa ake son a rayuwar mutum ka samar da son Allah tare da kai. Ka karanta hanyoyi da ake bi a dinga son Allah. Wa iradata wajhihi da neman yardar fiskarsa. Yau baka ga mutum in yana neman shiga wurinka, yayi wannan, yayi wannan, ba ma wannan ba, in kana neman shiga wurin wani, kalli abin da kake. Ko ginin gidansa, sai ka kalli ginin gidan ka ga ya ma kyau, kuma ba wani abu mutumin da kake so. Wanda baka ƙauna komai na yi bai da kyau. Wa taqarruba ilaihi da neman kusanta zuwa ga Allah. La li izharihi quwwatin nafsi. Ba ina yin wannan haƙuri ne ba don gwada wa mutane ƙarfin rai, nuna musu tsikewa. Oh, ya tsike, ya jure saboda son Allah. Wannan abun Allah nake son shi. Wal istihmadi ila al khalqi. Can la li izhari quwwatin nafsi. Yayi haƙurinsa ba don wala wal istihmadi ila al khalqi da neman yabo a wurin halitta. Wato ka rasa me ya samu halitta ne, mutum na son a yabe shi. Idan mutum ya yi aiki na addini, yayi sai ka ga zuciyarsa na bashi ko yaba amma mutane ba sa yabawa. Kaga shi kenan aikinsa a rushe yake, bai da lada wurin Allah. Gobe kiyama sai a ce je wurin su ka karɓi ladanka. Idan sun yaban a banza, in ma ba su yaban ba zuciyarka ta riga ta rushe. Kuma wani babban tashin hankali, Allah zuciya yake kallo. Bai kallon cijewanka, wai don ka yi jina-jina, ka yi futu-futu saboda aikinsa, Allah bai duba wanda a zuciyarka yake kallo saboda bai kai. Saboda son Allah ne sa kai wannan abu, shikenan sai a loda ma ladanka. In kuma kana yi ne don ka nuna mutane bijinta, Allah ya karkato da samariyan suna aiki sai don Allah. Allah ka tsare mana su, ka kare su, su yi abun su don neman yadda Allah. Ana yin gasa kuma ba za a zame ba, a yi shi don Allah kuma gashi ana yin dabe, amma in aka sake aka yi don yabo kuma wuya ɓaci. Dole sai kana tafiya, shaiɗan ɗin nan na bin ka ya ɓata ma aiki. Istihimati neman yabo. Mutum kai aikata abu kana jira a yaba maka. Kada ka zama kana neman misali yara ma hatta ku masu koyar da yara, ko yi ƙoƙari ko san usulobi da dubara hanyar da za ku nuna wa yara su dinga yi ƙaunin Allah. Kada su dinga yi don bijinta. Eh, malam ya yaba min. Malam ya ce na fi kowa. Malam ya ba da kaza ne kaɗai na iya yi. Kusan yadda za a yi sannu sannu. Ƙwaƙwalwar yara na da wahalan gane amma suna da sauƙin ganewa. A nuna masa yanzu muna neman Allah ya yarda da mu ne. Allah ya gani, ya gani amma ya yarda da abun da muke yi. Muna yi ne saboda shi.
Ka yi hadda saboda Allah ya yarda da kai. Bayan ya yarda da kai, har mahaifanka ladan zai shafe su. Irin ba su tarihi na a ce maka mahaddacin Alƙur'ani na haƙiƙan wanda Allah ya yarda da shi, gobe kiyama za a sa wa iyayensa irin wani rawani, irin wani hula ko wani niƙabi na darajantawa. Su dinga mamaki, ina muka samu wannan? Ce yakka ce mahaddaci, ɗanka ne mahaddaci. An sallami iyayensa a gaban jama'a, sannan a ce ina mutumin kuma ka zo, a ce maza biyo Ƙur'ani, iya tsawon gidanka iya ayan da ka haddace. Ba fa za ta zo maka can ba, ba ta zuwa maka nan. Nan in ka taso aya ba ta tsaya ma, nan ne za ka gwada bijinta. Kada ka je kana gasa, kana ɓata kanka lokaci wajen gasa. Nemi wacce gasa na lahira. Gasa na lahira. Gashi an fara girmama babanka, an fara girmama mamanka tukuna. Sannan amma da wasu da za ka ce kai kuma kana ina, kakkaba da kunya. Sai ka samu hawa 6,666, a nemi mara wahalan hadda. Ka taɓa auna tsawon hawanka ya fi duniya faɗi. 6,000. Duniya kilomita nawa ne? Nan fa sai an tambayo. Gabar da yamma, ai an auna. Ko ya ka riƙe? Aiki ya kwana. An ba da assignment dai gobe. To saboda ka tsawon gidanka kusan zai kai tsawon duniyan nan. Ko kuma mu ce alal aƙalli gidanka ya fi nan da Kano tsawo. Ya zango Igala da tsawo. Sai ka ce ai yawa. Ce ai na ba aikin fari ba na baki, ya kashe ka zaga gidan kawai. Duk aya ɗayan ka karanta kawai gidan ya ƙara tsawo. In ka ƙara ɗaya waccan ayan gidan ya ƙara tsawo. In kuma ka kakare shi kenan. Ce to shi kenan tsaya an wuce. Malam.
Ya kuma haka malam, ya za a yi a gyara ta zama irin wannan?
A to mutum, Malam Nura, ma ba mutum ya ga abin da yake nema ba, haka ai ake so a cusa. Yadda aka faɗa maka nan haka za a ci gaba da faɗawa yara. Ai malaman makarantar duk suna nan mafi yawa. Usulubi ne kuma kai da ka cusa musu iya aikin da ka iya ladanka. A ce maka kana da guda ɗaya ko kana da guda biyu ko kana da guda uku wanda ka same su, ba shi ne ake cewa la an yahdi Allahu bika rajulan khairul laka min humarin ni'ami. Ka samu irin wa'annan mutanen, yaya ka same su da yawa? Kada ka dinga yin abu ba amfani, kai ta aihuwa, kai ta aihuwa, baka ba su tarbiyya. Me aka yi? Ka kyankyashe, gashi nan sun gama hadda sun tafi kasuwa, sun gama hadda sun wuce kiwo, sun gama hadda sun tafi aiki. Ce kai, ni ba irin wannan hadda nake so ba. Sun gama hadda sun tafi gasa. Wannan ƙalubale ne ga mahaddata. Mu kuma ma nemi inda za mu cusa kanmu a tsakanin nan. Ta ina mutum zai je hidima, shi mai a samu a kara shi. Mu bar wannan mu je tun dai da ya fito. Ina ake? Istimadi, neman yabo, a rabu da neman yabo ilal khalqi, kayi abun ka lillah, lillah sunan tafi ɗin kenan, as-sabru lillah. Wa gairi zalika min al-aghradi, da sauransu dai na neman na manufofi daban-daban.
Wani mutum ya ke buƙatar kowace nafsi.
Shi ne haƙuri ba himma ne ba? Mutum ya yi haƙuri don kada a ce bai yayi raki. Yayin da take binne ka, ai da kamata ka cije. Bari wanda ya mutu. Ba za ka kai kana ta mutane kwakwalwa. Ka shiga uku ai. Yau to nan gaban taki sake binne ka kawai ka cije. To shi da ka yi sabaru, in ka tuna son ladan Allah zai saka ka cije. Kawai kawan wani ba ai ba.
A haƙo ka ganka. Nan.
Akan kalla wannan haƙuri sai Allah ya wanke. Kuma ɗan adam himman ake so ya yi kenan sai Allah ko ya.
Eh, haka yake. Baka ba gashi nan ma yadda ka faɗi na haka magana annabi zai faɗi, wa man yasbir yusabbirhu Allah. In ka je ka ƙaƙara wa kanka haƙuri, sai ga bai da wahala ma. Sai ga yayi. Wa man yasbir yusabbirhu Allah. Wa man yu'affif ya'iffahu Allah. In ka cije ka ƙi yin abu, kunya ta sa ka ƙaƙara kunyan ba ta ma ba komai, ka ƙaƙara ta kawai, sai ka ji ta lulluɓe ka. Sai ka gobe ba za ka iya zuwa wurin ba ma ba. To haka yake, in kai Allah ne ke abu, ai ka lura wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba abin da zaka tusa kai sai Allah ya yi. To yi isa kana yi, gaba na aikatawa, zuciya na kiran Allah. Kada ya zama hannunka na yi ko jikinka na yi da ƙarfi da himma, ka dinga kallon aikin ƙarfin kawai, zuciya ta dinga kallon Allah. Allah sauka min da agaji. Allah sauka min da agaji, kamar mai tura mota ne, kana tura ta da ƙarfi kana kiran Allah ya tura ma ita. Sai ka gani ta turu, in ka tsallaka za ka ce Allah ne taimake. Haka. To za mu je na uku. Wa thalithu as-sabru ma'a Allah. Don an gama fa ya kamata an ba da bambanci tsakanin as-sabru billahi wa sabru lillahi ga na uku. As-sabru ma'a Allah. Kuma a cikin nan zai bambantu. Wa huwa dauranul abdi, shine zagayawan bawa ma'a muradillahi, inda Allah ya zagaya manufan Allah addini minhu. Yadda Allah yake so ka ji haka kake so. Allah ya sa salloli guda biyar. A lokacinsu sai ka so haka kai muwafaka da shi. Kada je ka amma dai da dai a ce ya sallah asubahi yanzu da asubahi mu huta. La, ka tsaya yadda ya tsara ya yi ma daidai, ka so shi ko zuciyarka ba ta so, ka ƙaƙara wa kanka son shi haka. Haka Allah yake son abunsa, to ni ma na son shi haka. Misali ne kawai da sallah, dukkan rayuwa za ka nemi yadda Allah ke, sai ka so shi a yi shi irin yadda Allah nan yake so a yi shi. Daga inda Allah baya son abu, kai ma ka ji ba ka son shi. Saboda haka nan shine dauranul abdi, zagayawan bawa ma'a muradillahi, tare da manufan Allah addini minhu. Wa ma ahkamihi addiniyya, mutum yana kewayawa tare da hukunce-hukuncensa na addini. Sabiran nafsahu ma'aha, ya turke ransa tare da wa'annan dokoki. Sa'iran bisairiha, yana tafiya da tafiyarsu. Muqiman bi iqamatiha, ya yi tsaye da tsayewansu. Ya tawajjahu ma'aha, yana jujjuyawa tare da su. Aina tawajjaha, duk inda suka fi raka ibuha, duk inda tawagan ainihin umarnin Allah ya nan haka kai ma kai. Kai wannan ma fa babba ne. Wannan da lokaci sai a ce sai an nemo mai ya bambanta su, wanne ya fi muhimmanci. Yanzu a ƙyale duka suna da muhimmanci. Haƙuri billah ko haƙuri lillah ko haƙuri ma Allah.
Wannan ya faɗi ba. Wannan ya yi.
To, ga shi nan da ba bara daban-daban ne haka suke zama su, ba daga wancan ne za a faɗa wannan ba. Nau'unan su ne, ba ya ce taqasimun akhar ba, ba maratibun akhar ne ba, ba darajatu ba ne ba, bal taqasim. Dukkan su sai an haɗa su. Tashin farko sai ka haɗa kowanne, ka yi haƙurin nan billah, kaga ainihin kana ta neman taimako ne da shi, kana haƙurin nan lillah, kana aikatawa saboda son Allah ne, nan kuma ka yi haƙurin nan ka juya inda Allah ya ce a juya. Aka kasusuwa ne, kashe-kashe ne, kana tafiya ne dole haka za ka rungume su ku tafi tare. Kana son Allah, kuma kana yin saboda shi neman yardan shi.
Sannan kuma kana juyawa inda ya juya, inda duk juya da kai juyawa kake. To, yawa, to lallai fa daidai wannan. To lallai dai zai nemi dai ina dangantaka da mala'ika. Sai dai kuma wannan kuma zai haifar da kai mutum ya cika wannan mukamin. To ai kaga dama kenta kai mutu da buri. Ka mutu da haushi ya zama ba za ka taɓa shagala ba, tunda da aiki a gabanka ba wanda zai zo maka hira. Wanda kaga an zo gaishe shi bai da aiki ne. Amma mutum yana da aiki baka zuwa gaisuwa. In kaga mutum na yawo zai je ziyara, ba da aikin yi ne. Tunda baka da aiki kai haka, kai haka, ba abun da za ka yi, bari jan gaidawa ne. Amma ga aiki a jike, sai dai idan mutum ya zama wata tasha ce. Ga aiki a jibge a gaban ka tafi yawon banza, a kuma ka gana ta ɓaci. Wannan shine aka rabu, mutum zai zama kamar wani mala'ika mala'ika, inda zai cika irin wannan ne annabi ke cewa da mutum zai iya cika wannan to mala'ika zai iya zuwa ya magana da kai. Sai dai ba za ka samu wahayi ba. Nan. To ai malam ko ba ganin ko. To kuma yayi asarar abubuwa da yawa.
A cikin shi ɗin ma kan shi.
Ai malam wata lokaci tsiyar ba ka gani ya tafi ka ɗaki. To mutum shiga daji kenan.
Ai ya kama mala ai shi ake
Ai kuma zai tsallake kuma zai asarar abubuwa. Na farko zai rasa jami'i, zai rasa taimakon jama'a, zai rasa waye, zai rasa waye, zai rasa ayyukan alheri dubbanni zai ba su.
sosai ma.
Har tunani sai wata barin kunna kai na cikin daji.
Kamar na jinka suna da alaƙa da iyaka na.
Eh, yana da alaka da wannan ba iyaka na gudu wa iyaka nasta'in. Nasta'in eh. Wato ai dai yana nan dama kan wannan ka'ida ne. Ina nan aka illa ina zaƙulota, ina ɓaro ta ɓare ɓare, yana sakato alheran da fa'idoji a cikin wannan wurin. Allahul muwaffiqu. Ina na tsaya? Tawajjahat ko raka'ibuha wa yanzilu ma'aha aina istaqallat madaribuha. Ma'ana manufanta. Daraba ila kaza wajja ila kaza. Fa hadha ma'ana kaunihi sabiran ma'a Allah. Wannan shine ma'anan yayi haƙuri duk inda Allah yake, ma'ana ma Allah. Ai qad ja'ala nafsahu waqafan ala awamirihi wa mahabbihi. Ya riga ya sanya ransa ya fi ƙarfinta. Ta tsaya ala awamirihi bisa umarnonin Allah wa mahabbihi da abun da Allah yake so. Wa huwa ashaddu anwa'is sabri. Wannan shine mafi tsananin ɓangarorin haƙuri. Wa as'abuha sarahata. Mai cewa ba zai yiwu ba, da mai cewa mutum in yi ci nasara wannan ya zama mala'ika, mai cewa duk ma dai komai ma ka faɗi. Tabbas wannan muƙamin akwai alheri amma yayi kama da wuya. Wa huwa sabru siddiqina. Wannan shine haƙurin siddiqai. Ala ra'asihim Abubakar radiyallahu anhu. Kaga ai shine ya je wani sabon labari da bai taba je ba, ya ce aka ce yanzu zaka gaskata shi a wannan ba, ya ce in kana qala faqad sadaqa. In dai har annabi ya gaya maka haka to gaskiya ne. Ai kaga ya kai wannan martaba. Kawai yana juyawa ne inda addini ya juyar da shi. Me addini yake so to shi yake aikatawa. Wato rashin waɗannan abubuwan suke ba mu matsala a rayuwa. Tafiyan mu ta kasa tafiya saboda menene? Muna da ƴan wasu manufofi. Mu tsaya mu san Allah, mu san yadda ake zama da Allah. Yana ba mu wahala. Ko kuma girman kai sai mutum ya ɗauka ya iya. Kuma tsakanin da Allah wannan abu, malam Allah dai sauƙaƙe. Duk yayin da ka zo ka za ka ji yanzu ka san shi, ka karanta ba ka yi aiki da shi ba, ka Allah shi. Ka iya samun wannan haƙurin guda uku, to ko za a ji daɗin zama da kai. Duk wanda ya bar Allah za ku bata ne.
Su magabata masu irin halayen suna da yawa.
Masu
Wanda suke cakuɗuwa da su masu halayen.
eh Eh, wato kana da Kaduna ne wahala ba a can kuna samun suna samun mataimaka. Wannan ma haka yake, wannan ma haka yake, waccan ma haka take. To ai kaga kama ko don ganin wannan ganin wannan zaka jajirce ka shiga ciki. Yanda ko daga mai zabgo ka ƙasa sai mai dizga ka, ba haka ake addini ba, mai ce ma kai ba kama iya ba, mai ce ma ka za maganganu iri-iri, mai tsangwaman ka ta cikin gida da makota da gari da ƙasa ma gaba ɗaya. Tun da ito shi ne gida, tun daga yanzu ce naka abun daban ne. Sai dinga ce ka zo da wata aƙida. To me yayi na abun da yake ba ko me na yake za ta bayyana. Mu mun ga alamanta. Wa fi kitabil adabi lil Bukhari su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam anil imani. An tambayi annabi game da imani. Wai imanin nan yaya lamarin ne? Faqala as-sabr was-samaha. To ai haƙuri, as-sabr shine wancan abu. As-sabru lillah, as-sabru billah, as-sabru ma Allah. Was-samaha da kuma bayarwa. Ma kyauta, bayar da abin da aka ce a bayar. To wannan in ka haɗa wannan, ga haƙuri tsakaninka da Allah, ga taimakawa da abun da Allah ya baka, dukiya ko matsayi ko ja kana amfani da shi ko ilimi. Wa hadha, wannan magana ta annabi cewar haƙuri shine as-sabr was-sama min ajma'il kalami, na daga cikin irin dunkule dunkulallun maganganu, tunda Allah ya ba wa annabi iya dunkule magana. Wa a'azamihi burhanan wa aw'a bihi li maqamatil imani, ya fi tattaro martabobin imani min awwaliha ila akhiriha. Shine dai har yanzu bai gama da maganan wannan Asabar wasama.
Malam, ita wannan wasa maka ɗin nan ba za ta ɗauki wannan abin da aka jero ba, tunda shi ma ba da haƙoƙin ne ce ka yi ka yi.
Ba da Hatta ma ga ta nan ma gabanka, ai bai batsa ba ya tun da ya dinga tattara hadisin yana jingina shi, kazo zai faɗi wani ba kansa. Yace fa innan nafsa, saboda halayyar rai, yuradu minha shay'an, ana neman rai da abu biyu ne. Abu biyu. Bazalu ma umirat bihi wa ita'uhu. Falhamilu alaihi as-samaha. Kaga ya taro wancan abin din. Ya taro har ya ƙara. Abin da ake nema gare bayar da abin da aka umarce ta da shi. Na aiki ne, na dukiya ne, na shiga ne, na wane ne ne, ta dai bayar da abun da aka umarce ta da shi. Wa ita'uhu, da miƙa shi. Me zai sa mutum ya bayar? Ka san bayarwa da wuya. In dai bayar ne, bayar. Balan sai ka gaji. To amma akwai abin da zai ƙarfafa mutum ya iya yi, shi ne falhamilu alaihi as-samaha. Son karamci, samaha zai sa ka bayar da duk abin da aka ce ka bayar. Kuma kana jin daɗin bayarwa. Na biyu, tarku ma nuhiyat anhu. Barin abin da aka hana mata abu. Ba bari ɗaya ba, wal bu'du minhu, da nesa da abin. Falhamilu alaihi as-sabr. Haƙuri ne zai sa ka bar abin da aka hana ka. Ai kaga ya tarkato wancan. Ko a haƙuri akan saɓon Allah. Ba shine na yi ba. Mutum ya haƙuri daga saɓon Allah. Ka san matsayin kiɗa, ka san abun nan sharrinsa, ka san menene, kuma ka san daɗinsa, ka cije ka jefar da shi. Wannan in ba kana da haƙuri ba, ba za ka iya ba. Ƙarshe mutum ya zama munafuki. A gaban jama'a ya zazzage su, in ya koma ɗaki da nashi. To mutum barin abun da aka hana mata aikatawa.
Wal bu'du minhu, da yin nesa da shi. Fal hamilu alaihi, abunda zai ɗora mutum kan wannan asabaru. To ai kuwa sadaka Rasulullahi ko aka tambaye shi anil imani, ce fa qala as-sabr was samah. Subhanallah. Ka duba yadda ya dunkule magana, kuma an ka kalle ta, wannan shine yadda manufan abin yake. Wa qad amara Allah subhanahu fi kitabihi bis sabr al jamil. Allah ta'ala ya yi umarni a littafinsa da yin haƙuri, kyakkyawan haƙuri, haƙuri ba koke-koke. In ka yi haƙuri, to shi kenan a tabbatar da haƙuri ka yi. Wasafahil jamil, da yafewa, kyakkyawan yafewa. Wal hajarul jamili, idan ƙauracewa ma mutum zai, to yi ƙauracewa kyakkyawa. Ka ƙaurace masa saboda saɓawa Allahnsa, yajibu hijranuhu. Fasami'tu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahima qaddasa Allah ruhahu yaqulu as-sabru al-jamil huwa alladhi la shakwa fihi wala ma'ahu. Shine sabrul jamil, kyakkyawan haƙuri shine haƙurin da babu koke-koke, ba kai complain wajen jama'a. Ka ce kai wato hisa bara ma gaba ɗaya ba ta yi ba. Duk da jiya mun bar wurin a guje, ko ba jiya mun yi maganar neman taimako ba, ko roƙo matsayinsa, illarsa, ciyonsa, ɓatancinsa. To saboda haka nan idan mutum ya yi haƙuri da talaucinsa, ba kai kuka wurin jama'a, ba magana kana ko ni ba ni da kaza, kaza na ya tsaya, ni ban samu kaza ba, kai shuru, mahalicin kana kallon ka. Iyakaci nemi asbabu, la shakawa fihi wala ma'ahu, ko babu ainihin tare da shi, ga wahalan kana da wahalan kana kukan. Wasafahul jamil kuwa, tunda ya ce asabarul jamil, a ina aka faɗi? Layi na uku. Wasafahul jamil shi ma a ina ne? A layi na uku. To kaga ya fassara mana asabarul jamil. لو سئلت ما هو الصبر الجميل لك أن تقول هو الذي لا شكوى فيه ولا معه. انتهى. والصفه الجميل حقني، والصفه الجميل هو الذي لا عتاب معه. Babu zargi tare da shi, ba ka yafe ba, to babu sauran zargi. Ka ga fa kai min kaza, kaga duka na hada na ƙyale ka. A kai na Annabi Yusufa, la tasriba alaikum al-yawm. Gaba ɗaya ce, wai saboda Allah ba kai ne Yusufu ba? Sai ce ni ne Yusuf. Sai kai, Allah ya fifita ka kan mu. Ya ce kawai ko yi haƙuri, ba zargi a kanka yau, ka a tauna baya. La tasriba alaikum yau. Haza afuwun wa haza safahu. Ya za a kai haka? Ka surantawa kanka. Mutum ya ɗauke ka ya zura a rijiya, jefar da kai a ciki. Baka san garin ba. A ɗauko ka a ciki, a gama garari da kai, a sayar da kai, ai wane ne, ai wane ne, har ta dalili wannan ka je kurkuku, ka fito. Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya buɗa maka, har mulki kake yanzu. Sai ga wanda ya jefa ka rijiya. Samu ka. Ai adam. Ban ji ba. Aƙalla ka kulle shi. Aƙalla in ma ba, tunda ai ƙarshen ta sai ka saƙa ce kashe ni su yi. Bari in rama. Rama menene ga menene, ibada ce ko menene aka baushe ka kara wannan abu? Rama cuta ga macuci ko? Ya ba ramuwar gaya ne ba. Saboda haka to nan ƙarshen ta zuciyar ranka ta yi ta saƙa ma sharri sai ka rama. Amma ku shi take kawai fa, ba wai tare da ya yi tunani ba, ba aka ce kawai lokacin ya gama gara su, ya gama gara su, kai ɗaya mai fasaha ya kalli ɗan talukin nan daga sama har ƙasa ce kai, wai ku ba kai ne so ba? Ya tashi dariya ya ce ni ne Yusuf. Ya kalli yan wace kai, Allah ya ɗaukaka kakanmu. Yace akwai haƙuri, la tasriba alaikum al-yawm.
Kwata-kwata babu zargi.
Shi ma ya gane su.
Ya tun yaushe gane suke gara su? Ai ran da suka shigo garin ya gane su. Ba nan take kai su masauki ba. Da ya ba su masauki, sannan ya ce musu, ya zo ya burkuce musu, ba za a ƙara barin ku ku shigo ƙasar nan ba sai kun zo da ƙanin ku da ɗan kuna da ɗan uwa ku ce to ku zo min da shi, ku zo da shi tare. Sai to za mu yi ƙoƙari, tunda ya karrama su, ya ba su masauki, ya ba su menene. Sai ce gaskiya ne, za mu yi ƙoƙari saboda amma da ɗan uwan nan babanmu na tsare shi. Sai ku zo min da shi. Banda haka don su dawo ya da ai auna musu kaya, sai ya sa musu kuɗin su a ciki. Suna zuwa ga kuɗi ga menene, ba tarko yi musu ba. Amma ai mu da haƙuri ma haka kai ga musu wannan tarko, ai da zuwa kawai killace su za a yi. To wannan shine haƙurin ɗin. A nan kuma za mu dinga tsintsintan haƙuri, haka za mu dinga haƙuri da ƴan uwanmu. Ba kai kaɗai ne kake da maƙiya ƴan uwa ba. Akwai ciwo. Kaga wani ƙanin ka bai ƙaunar ka, duk yadda za a yi ka kife ya kifar da kai. Ko wani yayanku bai buƙata ya ga ka motsa. Duk wani masifan duniya da dolancin duniya ya ɗaura maka. Kai ne shi.
Wani haƙuri za a ba mutum haƙuri zai ce ya haƙura amma ba zai manta ba.
Ha, wannan haka yake, wannan ba zai mai ya haƙar da yafi, amma zuciyarsa na masa ƙaiƙayi. Wannan mantuwa ina da wuya a ce ka manta abu. Ka yi haƙurin haka, baka ga annabi ba. Lokacin da aka nuna masa wanda ya kashe masa baffa, ya zo ya musulunta. Ya ce kai ka kashe baffa? Ya ce ni ne. Ya aka kashe shi. Ya ɗauko masa tarihi, gashi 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 gashi. In baka manta ba, da ya je kan babban sai da ya rantse. Ya rantse ice sai ya kashe mutum 70 a bakin babba. Aka ce a'a, inda za ka kashe, ka kashe ɗaya karama kamar yadda aka yi maka. Amma dai da za ka yi haƙuri ma da ya yi. Dan talakin nan ya zo jera masa yadda aka yi kashe Hamza. Ya ce to da Allah kar ka yi dan sake ganin ka. Ka ɓoye fiskarka daga gare ni. Daga ga bai manta ba. Saboda gashi za ka iya ramawa. Dan talikin nan to kuma gashi ya zo wurin Allah. Ya riga ya musulunta. Na fa shi ne haƙurin ba. Wancan ma haƙuri, amma wannan ma haƙurin ne. Ka san dai dama ina da dama lokaci. In ya ce wannan naman sa a ci masa shi ɗanye, wani ba zai samu ba. Har ƙashin sai an daka wani ma ba zai samu ba haka. To amma ya ƙyale shi, ce to ka dinga ɓoye fuskar ka gare ni. Yasa duk inda ga annabi in ya kullo haka sai haka. Sai dai bayan annabi ya wuce biyo shi baya.
Shi ma ya yi aiki.
Shi ba tun da ɗan adam ya haƙura kuma ya lashe takobi ya ce sai yadda na kashe fiyayyen halitta fi daga halittu sai na kashe fiyayyen maƙiya Allah. Ya kuma ya aikata. Ya yi alƙawari ya cika. Idan ka tuba ba wai za ka zauna ne ba ka zuba ido, ka je nan ka ce na tuba, ka je can ka ce na tuba, a gani a ƙasa. Ka tuba to ya yake. Mu bar wannan, ba can muke ba.
Wajen na Yusuf can baya wajen na annabi wannan abin da suke shirya kisa ne kai.
Eh? Eh. Ba ta aligi ai ba, tunda ba an ce a kashe ba, karyo ba, ɗan rage, ɗan rage, ɗan rage, ɗan rage, ka ce dai ba kisa ne ba abu.
Wajen mace rijiya, wani jefa mutum rijiya.
Eh? Duk da haka ba wani na ce a kwana a yanka ba, da a ce a yanka da jefa ka rijiya za ka ce a jefa na rijiya.
To duk da haka aka ce wannan shi ya fi sauƙi a kan kaucewa da wancan.
Kaucewa.
Aka kwatanta da wajen ɓangaren zina da wajen ɓangaren da ɗan wasu.
Eh, wato da aka ce wancan tuba daga zina, ok, an kwatanta su. Haƙuri da iya tsallake gadar zina ko wannan. To, ai malam gasar ne da wayannan abubuwa ne da ya kamata mutum ya tsaya a zuciyarsa yana kwance, ko da asuba ko da yaushe ka tsaya kai ta tunanin wannan lamari. Sannan kuma ka ga inda zaka kare kanka. Kai ma to ya za ka yi?
Irin wannan jarraba ta same ka ko wata mai kama da ita, ana karanta haɗarori ne daban-daban daban, kai baka san inda zaka tsinci kanka ba. Ta ina jarraba ka za ta zo maka, ta ina jarraba ka za ta zo maka, baka sani ba. Sannan ko mutum ya kankantar da kansa, ya dinga roƙon Allah, sai ya Allah kaka jarrabe ni da abin da ba zan iya ba. Don haka nan mu gangara wal hajarul jamilu alladhi la adha ma'ahu, kaman ya maimaita shi ko? A kai wal hajaru daban, as-sabrul jamil, as-safhul jamil, wal hajarul jamil. In an bar mutum da wannan kalmomi suna iya rikitar da shi. Wal hajarul jamilu, kauracewa mai kyau, alladhi la adha fihi. Misali yanzu idan kuka ɓata da wani mutum, mai gida ne da yaransa suka ɓata, malami da ɗalibinsa suka ɓata, talaka da sarkinsu suka ɓata. To kaga talaka zai yaji ya ƙaurace wa sarkin nan, ko shi yaron nan na attajiri zai ƙaurace wa attajirin nan, ko ɗalibin nan zai bar wannan malami. To ya kamata in ka bar shi kakka ɓata shi. Hajarul jamil la adha ma'ahu. Ba ka zama tare da ni, kaga ban yi ma ba, abin da na baya daidai, to je ka abinka, amma kakka ɓata ni. Kada ka faɗi abin da bana yi, kuma da za ka rufa min asiri ma na so, amma dai in ma za ka faɗi to ka faɗi abin da na yi, kar ka ƙara. Wannan kaga shi ne mai hajarul jamil. To yanzu ko al'amura ba haka ba ne ba. Ana samun rikici tsakanin malami da ɗalibi, ɗalibin da zai je dinga ɓata shi. Ai muna zaune tare da shi, ga halayensa, ga menene ɗinsa, ya dinga faɗin ƙarya da gaskiya. To wannan an yi kuskure a haka. Muna iya ɓatawa, mutum kake mutum nake. Kuma wanda to in muka ɓata, ni ka in ɓata ka, da ka tafi ka banni, in iya bakina, an haƙura. In ma an zo ana ce min ya aka yi wani, ka ce wani mutumin kirki ne, bawan Allah ne. To ya aka yanzu bai tare da kai, ce to kaddara. Tare ka haife mu ba duniya muka saba da juna ba. Tunda ya zaɓi abin da ke mai kyau, mutumin Allah ba shi haƙuri, Allah ba shi kaza, Allah ba shi kaza. Kuma a rayuwar shi ba ka rasa wani aikin alheri da za ka rakito ka ce shi yi min kaza ko shi yi kaza, sai ka tsaya iya nan. Kai ma kuma da kai fushin ka tafi, kai ƙaurace ɗin, to in ka je ka faɗi alheri. Da za mu ɗauki haka da mun rage makiya, da kuma mun rage gaba. Wannan alhajarul jamil ɗin na kai kamar wani fiƙihu ne wanda yake a wani kologo shi ya haƙo shi. Asabarul jamil shine huwa alladhi la shakawa fihi wala ma'ahu. Ko as-safahul jamil huwa alladhi la itaba ma'ahu. Wal hajarul jamil alladhi la adha ma'ahu. Kowannensa kuma in ka duba yana ɗaukan abubuwa, wato kai duk abun da za mu samu so junanmu mu rage rarrabuwa, malam Allah ya yi mana shi a cikin addini, kuma addinin musulunci ya mana bayaninsa, sai dai mu ne da ba ma iya bi. Kuma muna ganin daga cikin abubuwan da suke ja mana masifa a wannan ‘yan fashi guda huɗu ba irin hawa. Hawa, son rai, mala yana haifar da abubuwa. Shaiɗan dama ka san shi shaiɗan ne. Duniya kana kallanta ta kada mutum nawa. To ita rai ko al'amaratu bi su'i sau nawa ta cuce ka ba adadi. Ta kware ka, ta ja ma sakacinka ya ja baka samu kaza ba, kaza ɗinka ya ja maka ka kai munzuli kaza, ya kamata kana da kaza baka yi shi ba, duk ranka ta ja maka. To amma kaga hawa tana nan ɗanyarta. Tsoho za ga hawa na juya shi. Abubuwa alhamdulillah kullum muna Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba hadha huwa al-haqq.
Wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba dhaka huwa al-batilu. Me ya rage mana? Aiki. To aikin ma Allah ka yi mana shi. Don ba za mu iya yi ba sai Allah ya so. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ga dai karatu mun ci, mun karanta, mun fahimta, yanzu abin da ya rage mana aiki. Wa qala Ibn Uyaynata fi qawlihi ta'ala waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Nan muka sanya a'imma daga cikinsu, abeben koyi ainihin daga cikinsu, yahduna bi amrina, suna shiriyuwa da umarninmu, lamma sabaru, da suka yi haƙuri. Ka so ka dubi haƙurin annabi, ka shugaban tafiyan gaba ɗaya, ka dubi daga cikin jigajigan haƙurin Annabi Yusuf. Ko a iya waɗannan guda biyun nan muka tsaya ce kai haƙuri abu nan ne. Ya sake mai da mu kaman a dama haƙuri ake ciki ko? Da ce ya mai da mu cikin haƙuri. Haƙuri ne ashe bai ƙare ba. Ba a samun shugabanci dole sai da haƙuri. Qala akhadhu bi ra'sil amri faja'alahum ru'asa. Susuwa a'im mutane waja'alna minhum aina akhadhu bi ra'sil, tun ɗauki babban al'amari shikenan ko faja'alahum ru'asa. Allah mai shi su shugabanni sun ɗauki babban aiki mai wahala, shikenan Allah ya saka musu da abun da ya saka musu. Washakawa ila Allah azza wa jalla la tunafi sabra. Maganan Nura ne ku? Mutum ce na haƙura amma ba zan manta ba. Sai dai bai kamata ya gaya mutane haka ba. Ya dace ya cije ko da ta ɓaci ya faɗi ce gaskiya wa na cuce, amma ba komai. Na yafe masa har ga Allah. Ina ma roƙon Allah ya yafe masa. Don saboda Allah ya ga cuta da yi. Ina neman Allah ma ya yafe masa. Kuma ya dawo da hulɗa tare da shi. A yi magana in taimako ya tashi yi masa. Wani abu ma wanda yake ce ya tambaye shi abun ta inda zai saki jiki gare shi. Tunda mutum wani lokaci ya zo ya ce maka wani ban kaza. Yana nuna kuna tare kenan, ya isa ka isa kenan. To wannan shakawa ila Allah la tunafi kai kuka la tunafi sabara. Fa inna Yaqub, ko da ke wannan mutum ne kai kukansa zuwa ga Allah, kukan ne ɗungurungun gaba ɗaya, ba wancan wanda na ɗauko ba. Fa inna Yaquba alaihi salatu wassalam wa'ada bis sabr al jamil. Ai a farkon suran fa sabrun jamil, Allahul musta'an ala ma tasifu. Ashe lokacin aka fara, ya rasa ɗan, ya rasa ƙane, ya rasa waye, aka shiga matsatsi, rayuwar duniya ma ta yi kunci, sai an je an sayo abinci da ƙasar waje. Wa bis sabr, yayi alƙawarin haƙuri aljamili. Shi baya mata komai sai wannan jarraba ta cikin gida ita ta dame shi. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza wa'ada la yukhlifu. Annabi yin alƙawari bai sabawa. Kai ma haka ake so kai mai gadon annabi. Kai ma haka ake so kai mabiyin annabi. ثم قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. Kaga dai ana na zuciyar bata ran har yanzu tana ciwo. Ina kai complaint ina wurin Allah. Innama ashku bathi, ina miƙa damuwata wa huzni da baƙin ciki na ila Allah. Wa kadhalika Ayyub alayhi salatu wassalam, akhbara Allah anhu annahu wajadahu sabira. Targashi annabi Ayyuba sai da ta kai Allah yi masa shaida ya ce annabi Ayyuba haba mai haƙuri ne. To ka jira sai ka yi abin da za a ce ka yi ɗin har a ce maka mai kaza ne, amma ba kai komai ba, kana je ni ba a ce mana kaza ba, mu ba a taɓa yabon mu ba, mu sai dai a kawo na ƙasan mu. Tukun yi na ƙasan ne. Shi haka annabi Ayyuba akhbar Allah, Allah ya ba da labari kansa annahu wajadahu, Allah ya samu halayensa Sabira, Ma qawlihi anni massani yadur wa anta arhamur rahimin. Yace lalle massani yadur, ciyo ya same ni. Kaga bai ce Allah ka ɗora min ciwo ba. Ciyon ne ya goge ni, ciyo ya goge ni. Wa anta arhamur rahimin. Saboda ka wani mai waƙa ke cewa idza aratka baliyatun fasbir laha sabar al-karim fa innahu bika alam. Wa idza shakauta ila ibn adama innama tashkur rahima ila alladhi la yarhamu. Wa idza aratka baliya, idan wata masifa ta goge ka, bala'i ya karce ka, gaga fasbir, ka yi haƙuri kawai abinka, ka cije kaman ba kai ba, ga jini na zuba amma ba kaman ba da kai ba, ya ka ce ɓace rai kawai ya ɓata ma riga. Yanzu zai janyo mutane su dinga ma kwarmato, yaya ka ji ciwo? Ci ban ji ciwo, alhamdulillah. In Allah ya jarrabe ni sau nawa nake jin daɗi. Fasbir laha, ka haƙura da wannan baliyar da ta same ka. Sabar al-karim, kai haƙuri irin na masu mutunci, irin haƙurin annabi Ayyuba. La shi ma haka, amma Yaqub. Fa innahu bika a'lamu, fa innahu a'lamu bika, ya fi ka sanin kanka. Ka fara daga ɗan ƙanƙanin abu, idan ka taka ƙaya, tsammani kake kai kaɗai ka san ka taka ƙaya, mutane ba su sani ba, kana ganin kamar Allah ma bai sani ba. Allah yana kallon ƙayar da ka taka. Allah ka tunatar da mu. Idan mutum ya samu wani ɗan ƙanƙanin rauni ko a cikin ɗaki cikin duhu, malaka doki kafa kai doki wani wuri ka tsuguna, sai ka bai ba sai ka fito waje ka ce ina tafiya cikin kwaɗa ɗaki na karo da wani kwano gashi ya kusa fitar man da farce, kai shiru, Allah na kallo. Ka koyi zurfin ciki, ka koyi cijewa, abin ya same ka, ka tsike ka dage. Abin da za ka rance, a'a yanzu Allah na ganin tuntube nan da na ce wallahi na ganin ka. Ya ma san irin raɗaɗin da ka ji, kuma yana kallon abun da zuciyarka ke kala maka yanzu. Kaga maza maza zaka koma ga Allah. Wa idza shakauta ila ibn adama innama tashkur rahima ila alladhi la yarhamu. Idan ka kai kukanka zuwa ga ɗan adam, innama tashkur rahim, kana kai ƙaran mai tausayi ne ila alladhi la yarhamu. Yanzu misalin ka yi tuntuɓenka a cikin ɗaki, sai ka fito waje kana ja ai na tashi na yi tuntuɓe na faɗi na yi abun nan. Wannan mutanen da kake gayawa ba su tausayin ka. A ƙarshe cikin wanda ka gaya wani ya ji daɗi sai ka ina ma ka kare. To me na kana faɗa musu? Kai shiru kawai. In an ga kana ɗin gishi gaje ba komai, ba komai. Kafa ce ta ɗan samu ɗan matsala kaɗan, sai ya ɗauka sagewa ta yi. Kai masa hila ka basar da shi kai, kai ba komai. Ci Allah ka ba mu haƙuri. Nan malam.
Akan samu wasu masu irin tambayar kwakwaf ɗin nan.
Eh.
Eh, me ya same ka? Kace ba komai. Gashi kana kaza.
Eh, ayan shi ne aka ce maka ba ran nan mun yi irinsa ba, in ma ka hankaɗa shi gaba inda za ku yi ta musu. Ko ka janyo shi baya akan wannan matsalan, sai ku yi ta da wuri guda ɗaya. In ma za ku yi faɗa to ku yi faɗa a nan daga bayan. Kakka yadda a yi faɗa akan wancan abu. Ai dole kana da irin su kai ma ka yi tanadi. Kai da kake gudu ka ɓata ma aiki. Yanzu in akwai miliyan 1 aljihun ka ya baka yadda a sani. Me aljihun ka ce me na tambaya ta. Ko ai maka na yara idon matambayi ne. Shikenan daga nan an koma wasa. Daga nan ku yi ta rikici akan idon matambayin kakka yadda da kan aljihun ka. Ai mutum ya san yadda zai ka kare aikinka, tunda in abun nan ya fita zai bata ma aiki. To dole ka yi amfani da fasaha ka. In ka ga faɗa zai fidda kai, ka yi faɗan. In ka ga dubara zai fidda kai, i fitar da kai. In ka ga menene, in hila ta ki ai sai a juya faɗa faɗa.
Wabil jumla, a taƙaice dai al'umma, as-sabaru min akadil manazili fi tariqil mahabba. Shi haƙuri yana daga cikin mafi ƙarfin matsayoyi ko matakai a hanyar son Allah. Wa alzami halil muhibbina, shi yafi zama dole ga masoya Allah haƙuri. Wahum ahwaju ila manzilatihi, su masu son Allah su suka fi kowa buƙata zuwa ga matsayin haƙuri. Kowa na neman matsayin haƙuri, amma nasu yafi min kulli manzilati. Wa huwa min a'rafil manazili, yana daga cikin mafi bayyanan matsayoyi fi tariqit tauhidi wa abayadiha. Wa hajatul muhibbi ilaihi, bukatuwan masoyin Allah zuwa ga haƙuri daruriyya daruriyya. Wa qad amara Allah ta'ala ahabbal khalqi ilaihi, Allah ya umarci mafi soyuwan halittarsa a wurinsa bis sabari li hukumihi, yayi haƙuri ga hukuncinsa, fasbir li hukumi rabbika. Wa akhbara anna sabarahu, ya ba da labari haƙurin nan da yake yi da wannan hukunci, wa athana ala sabirina, ya yaba wa masu haƙuri ahsana sana. Kun san a baya an ce su ladan su ma ana biyan su ba a kirgawa. Wa damina lahum a'zama aljaza, ya yi musu alƙawalin mafi girman lada. Waja'ala ajara gairihim, ya sanya ladan wasunsu mahsuban, kirgawa ake. Man ja'a bi hasanati falahu asharu amsalha, wa ajrahum, su kuna su lada bi ghairi hisabi, ɗiba kawai za a yi a ba su. Wannan shine haƙuri. Manzilatur rida, matsayin yarda. Wannan yarda wani babban matsayi ne. Baka ga ana wa sahabbai ma da radiyallahu anhu, radiyallahu anhu wa radu anhu, radiyallahu anhu kenan wa arda anhu, wa radu an, jam'i ne gaba da wa radu anhu. To dai martaban rida bata tsaya akan wancan du'ai ba, wani matsayi ne mai girma. Wato ko a aljanna ar-rida ta fi sauran mukamai, ta fi aljanna. Tunda hadisin ziyara, za a je a kai wa Allah ziyara, Allah zai ce halittu su zo su gan shi. A shirya rana, takan kasance irin ranar juma'a. Wanda ya fi zuma juma'a da wuri shi zai fi kusa da Allah. Nan za a haɗu, Allah ya bayyana, ya yi magana da mutane jam'i, ya yi magana da mutane guda-guda. Kana zaune cikin taro, ga ƙanshi, ga dai daɗin duniya ya rufe ka, kana kallon Allah sai ka ji an kira sunanka. Wane wane, Allah ka kai wa cikin wannan taron. In ma baka sani ba, duniya ta yi yawa duka al'umma farko da ƙarshe. Masu na kusa da kai, escort ɗinka za su ce da kai ake wa yi magana. Labbaika. Ya za ka ji? Ya ɗauko maka wani abu da aka yi duniya, kai ne kai kaza kai kaza. Allah, hakunya ta ishe ka. Sha Allah baka ƙyale ba ne ba wannan abun da ya ce na ƙyale hisa na kawo ka. An gama wannan zaman ba yunwa, ba kishirwa, babu wani alkawali a gaba, komai mujahaz. Daga nan sai ya ce to, lokaci ya yi, ya kamata ku koma, amma wanda ya zo ziyara yana da haƙƙi a bashi tsaraba, a bashi kyauta. Me kuke so in ba ku? Shi to Allah me baka ba mu ba? Ga gidaje, ga kyan jiki, ga mata, mata ga samari, ga abinci mutarawiya, ga lafiya, ga menene duk akwai, me za mu roƙa? A ce a ta koje ku mitin mana. A koma. Masu fasahar duniya su haɗu, annaba ce to yanzu abin da za mu yi dai mu roƙe shi mana ga wata kyauta mai wuya. Mu roƙe shi mu ce ya ba mu abun da duk wani ɗan adam ya taɓa buri a duniya ba mu shi.
Wannan ga burinsa, wancan ga burinsa, burin zamanin su Adamu daban, zamanin kaza daban, wanda za a haifa daban nan. To mu ce ya ba mu burin ɗan adam duka ya tara ba kowa shi. Ko ba ka so a baka shi. A zo a same shi a ce to Allah idan a yi haƙuri muna son dai a ba mu haka. Sai ce ba da Allah ko rage matsayin kawai kun wuce haka. Me wancan? Ce to Allah zaɓa mana. Sai ce to ku je na yarda da su gano wannan yarda, matsayin yarda ya fi dukkan matsayin girma ta aljanna. To don haka nan, to wannan yarda daga nan duniya za ka neme ta sai ka same ta a can. A nan duniya za ka yi aikin wannan yardan, ka hau matakin yarda a nan duniya, a lahira sai a shigar da kai cikin wanda Allah ya yarda da su. Don haka matsayin na ƙoli ne, ba a ma ce kowa da kowa zo ba, mai so ya zo. Kawai ba wajibi ne ba shi. Mustahabi ne in kana so, bismillah. Falyatasabaqal mutasabiqu. Amma mu karanta tukuna nan. Faɗi.
A nan ya nuna akan duk wanda ya shiga aljanna kenan, ba kowa wanda ya shiga wuta in ya.
Zai yiwu, ko kuma in ya samu ya samu a baya baya. Da so samu ne ba kana nan ba layinka. Ta ɓaci ne ka ganka baya ko. Bai zo ba sai bayan magariba. Da so samu ne kana nan nan ɗin nan. To haka gobe kiyama waɗanda suka samu wannan martaba ga su ga Allah. Duk lungun da kake zaka ga Allah, amma waɗannan su ne ‘yan gaba gaba, haka yake zuwa su a gaban shi. Ko ina gaba ne Allah. Kai wani abu ne fa babba a nemi yardan nan kawai ko ma dai ya take mutum ya samu mukami. Qad ajma al ulama, malamai sun haɗu kaf ala annahu mustahabbu. Shi wannan yardan nan mustahabi ne. Kaga martaba ce sai masu hankali, kamar a ce maka ne an yi aikin mu ne an gama, an gama dawam. To yanzu wanda ke son ƙarawa ga ninkin kuɗi za a ninka. Me son zuwa kwanan daji ya zo ga daji. Mu'akkadun istihbabuhu, an ƙarfafa mustahabancinsa. Waktalafu fi wujubihi, sun yi saɓani wajen wajabcinsa ala qaulaini. Ya Allah, wasu suna ganin wajibi ne, wasu na ganin ce a'a, arrida saboda yana da wahala. Yana da wahala. Ba ko wahala yake da shi ba, mai sauƙi ne wanda Allah ya sauƙaƙe wa shi. A ce maka ka shiga bala'i, ka fi son bala'in daga rashin bala'i. Ka yadda da bala'i. Ai ka san wannan ba kowa zai iya ba. Amma dai ga muƙamin nan. Wa min a'azami asbabi husulir ridha, daga cikin mafi girman hanyoyin samun wannan yarda, mutum har ya kawo wannan, ya hau wannan martaba, an yalzama ma ja'ala Allahu ridahu fihi. Mutum ya liƙewa abubuwan duk da Allah ya sanya yardarsa a cikin abu. Ma'ana abun da duk Allah ya yarda da shi kaga kana yinsa. Kaga kishiyansa abun da Allah bai yarda da shi ba mutum bai yinsa. To idan mutum ya lizimci abubuwan da Allah ya yarda da su, Allah zai yarda da shi. Shine an yalzama ma ja'ala Allahu ridahu fihi, wanda abubuwan da Allah ya sanya masa yardarsa a cikinsa. Fa innahu yuwassiluhu ila maqamir rida wala budda. Wannan abun zai kai shi martabar rida, ya kuma kawa babu. Qila li Yahya ibn Mu'az rahimahullah, mata yablughu al-abdu ila maqamir rida? Allah ya gafarta malam. Yaushe ne bawa zai kai martabar rida? Faqala idza aqama nafsahu ala arba'ati usulin fima yu'amilu bihi rabbahu. To idza aqama nafsahu, in ya ɗora ransa ya tsayar da ita bisa abubuwa guda huɗu, bisa ƙa'idoji guda huɗu, fima yu'amilu bihi rabbahu, wanda zai dinga mu'amalan ubangijinsa da shi. Fa yaqulu In a'ataitani qabiltu, wa in mana'tani raditu, wa in taraktani abattu, wa in da'autani ajabtu. Mutum ya zama haka. In a'taitani qabiltu, Allah in ka bani zan karɓa. Kusan martabar sabr ne na ƙarshe. Ko Asabar ma'allahi sun yi kama. Abinda ka bani zan karɓa, abun da ka bani ya yi ne. In mana'atani raditu, in ka hana ni na gamsu. Ba zan ce Allah ka ba wa ne, ka ba su wa ne, na ma fi su bautanka, gashi ne baka bani ba. In Allah ya ɗauka ya baka shi kenan kana so. In bai baka ba kuma ka yarda. In ka lura rayuwar sabbai kenan a gaban annabi. Suna kallon yadda ake. Duk abin da ya zo annabi ya kaza ce yayi. Har wa'inda ba su gane ba ka ganar da su. Aka ba wannan, aka ba wannan, aka tsallake wannan. Sai aka dinga masa ba a baka ba kai. Ya yi da akwai wata a tsakaninka da annabi. Yace ya Rasulullahi na ga an ba wani na ba an ba ni ce subhanallah. Ai ina ba wa masu ƙaramin imani ne. Masu raunin imani sai in ƙarfafa su da abin duniya. Amma wanda imaninsa ya kai ƙololuwa ƙyale shi ake. Abinda ake nema ya samu. Ashe girmama ka aka yi. Idan aka ce baƙi baƙi a ɗiba a baƙi baƙi ko ‘yan gida karrama ku aka yi. Ku kun wuce haka, baƙin da ba su saba da zuwa ba su ake babbawa, su ake jan hankalinsu, su ake sawa a jika. Amma kai tsohon zama ai duk abin da ya sa tsallake. Shi ma wancan in ya goge sai a ƙyale shi, sai a nemo sababbin zuwa. To amma wannan mutum tsakaninsa da Ubangiji ne. Wa in taraktani abattu, in ka ƙyale ni ta ga bautan Allah, in ta bautan Allah, ban nuna na yi bautan Allah gashi an ba wasu. Wa in da'autani ajabtu, in ka kira ni zan amsa. Sun cika ai. Walaysa min sharɗin rida Allah yuhissa bil almi wal makarihi. Ba fa sharaɗin yarda mutum ba zai ji raɗaɗi ba, ba zai ji abin kyama a zuciyarsa ba. Kasan ɗan adam ne. Ka yadda da abu, ka ji da abinsa, ka ƙaƙara wa kanka ko da zuciyarka na ma ƙaiƙayi, na ƙaiƙayi, na cakar ka ka cije kawai. Akwai alamu, akwai makarihu. Hissan wa ma'anan. Bal Allah ya atarida ala hukumi, kada mutum ya yi fito na fito da hukunci. Ma'ana Allah ya ce ga yadda za a yi, ya hukunta kaza, mutum ya ji bai masa ba. Mutum ya ji bai masa ba. Ba ce fala wa rabbika bala yu'minu hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum. Mutum sai ya gamsu ya yarda da hukuncin Allah, bai yi fushi da shi ba. Wala ya tasakhatu, bai fushi da kaddara. Mutum kaman muktasar ne ko mai cewa mutum ya kamata tsakaninsa da kaddara ya zama kaman tsakaninka da likita. Ko? Idan ya ɗoro maka ciwo sai ka ce ainihin kaddara ta ɗoro maka ciwo, ce haka yi kyau da ni. Kaddara ce ta ga ciwon na yafi alheri a gare ni. Kamar misali likitan kace ya ce maka dai na shan zaƙi, sai ka ce likitan nan ya sani, ya fi ni sanin wannan, ya san zaƙin nan zai min illa, ya sai ce ka in ci. Kana ji kana kallo mai ko mai tsada sai ce maka daina ci. Saboda menene ba za ka masa fito na fito ba, sai ka ce gaskiya ne ya fi ni sani. To haka za ka ɗauki ƙaddara. Idan ƙaddara ta jefa maka abu sai ka rungume shi ka ce haka ya fi dacewa da ni, haka ƙaddara Allah ya fi dacewa da ni, duk da dai ina neman sauƙi. Saboda haka nan mutum ba zai yi fushi da ƙaddarar Allah ba. Wa wujudu ta'allumi, samun raɗaɗi, wa karahatun nafsi, da ƙyamar rai lahu la yunafir rida, bai hana ka yarda. Ka yarda da kaddara duk da abun yana ma ciwo, yana ma zafi, amma ka rungumi kaddara. Wannan ake ce kafi ƙarfin ranka.
Kana sarrafa ranka, kila ma ka samu wani lada na sarrafa ran na daban. Nan karidal maridi bi shurbi dawa'i alkarihi, kaman yadda mara lafiya da shan magani mara abun na kyama. Kaga an kama ka bauri malam yana kumfa ina menene, a ce maka sha. Mahaifinka ya sha, kaga ana kallon bulala. Dole ka rufe ce kaga ka rufe idan ka sha gaba ɗaya, zaman ka lafiya. Kuma an ka sha ka ji daɗi. To kaga wannan bai nuna baka yi ƙin maganin da kake, bai nuna baka yarda da shi ba. In ka gama sha sai ka ce wanda ka maka maganin na gode, a sake kawo min irinsa.
Su ne suke samun riba.
Eh?
Wasu Asabar.
Ba dole, ai rida ba ta zuwa sai ta gidan sabaru. Dole sai ta ai sa na ce maka kusan sabaru na ƙarshe ne ma ai. Asabaru ma Allah. Ta ina mutum bai kai bai hau matakin sabaru ba zai je matakin rida? A wane mutum? Ridal maridi bi shurbi dawa'il karihi wa rida sa'imi. Kaga yardan mai azumi fil yawmi shadidil harri, auni mai tsananin zafi, bima yanaluhu min alamil ju'i, da abun da yake cinsa na raɗaɗin yunwa, wa zama'i da kishi. Ai kaga za a ce to tun da ka ji kishi baka da lada. A'a, da kishinka da komai Allah zai baka lada. Ga yunwa kana ji abun kana jinsa, amma Allah zai rubuta maka lada a haka. Waridal mujahidi bima yahsulu lahu, da yardan mai jihadi da abun da ke samu safi sabilillahi min alamil jirahi, na raɗaɗin raunuka, wa gairiha. Wa tariqur rida tariqun mukhtasar. Shi wannan hanya na yarda, matakin yarda, wata hanya ce gajera. Qaribatun jiddan, tana kusa ƙwarai, sai da kila ta yi wahalan hawa. Ko da ke kusa take ƙwarai, ta hanyar rida yanzu za ka kai ga Allah. Wato in kana son gajeren hanya zuwa ga Allah, ɗauki yarda. Kaga sabar ma Allah. Idan ka ɗauki yarda da abun da duk Allah yake, yanzu za ka kai ga Allah. Yanzu za ka je, ita ce gajeren hanya. Na ratse-ratse ko. Ta yadda za ka iya, ba shi ne ratse ba, bai da suna da Hausa sai shortcut. Yaushe ka zama batu? Ba ne ne ba, Nura ne ko? Wai? Oh, to, ai nan wannan nake kallo. Ashe ba shi ne ba. Na'am, gajeren hanya. Wato, kai, duniya misali lahira. Kusan duk abin da ka gani a duniya akwai kwatankwacinsa zuwa lahira. Akwai gajeriyar hanya zuwa ga Allah. Akwai doguwar hanya, amma gajeriyar hanya zuwa ga Allah ar-rida bil qada'i. An tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Hiya rida bil qada. Musilatun ila ajalli gayati, tana kai mutum zuwa ga mafi girman matsayi ko manufa. Walakin fiha mashaqqa. To ai kaji. Dama galibanin wannan hanyar shortcut ɗin nan zaka same ta da wahala, da gargada, da ramuka, ƙarshe da ‘yan fashi. Amma fa yanzu zaka iso. Wa ma'a zalika wa ma'a hadha dudan falaysat mashaqqatuha bi as'aba min mashaqqati tariqil jihadi. Duk da haka wuyanta ainihin bai fi wahala ba daga mashakkan hanyar jihadi. Jihadi ya fita. Jihadi ya fita. Wala fiha min al-aqabati wal mafawiz ma fiha. Ainihin wala fiha wala min al-aqabati fiha. Babu tannaki a cikinta. Obstacle ɗinan da ake samu a yaƙi babu a cikin rida, wal mafawizi da saharori ma fiha, irin tannaki da gargadodi da suke a wurin yaƙi. Yaƙi na gaban arrida.
Wa innama aqabatuha, ita wannan tannakinta babban himmatun aliya. Wadda wata himma ce madaukakiya. Wa nafsun zakiya, tana da bukatan rai tsarkakakkiya. Wato wanda bai samu ransa bai kai matsayin ya tsarkake ransa ba, ba ma yadda za a yi samu rida. Wa tawtinun nafsi, da nitsar da rai kafata ala kulli ma yaridu alaiha min Allah. Bisa duk wani abun da zai zo mata daga Allah. Wa yusahhilu dhalika ala al-abdi, mai sauƙaƙawa bawa akan wannan, mai sauƙaƙa wannan akan bawa ya iya yin sa, ilmuhu bi da'afihi wa ajazihi wa rahmati rabbih wa shafaqatihi alaihi wa birrihi bihi. Wato wannan abu shi zai sauƙaƙa wa mutum ya yarda da Allah, wato ya san rauninsa da gazawarsa. Tunda ko ka ƙi yarda me za ka yi? Ba inda za ka yi, ba ka da wata mafita. Ka ko mafi sauƙi ka rungumi ƙaddara. In ya san shi ɗin nan na rarrauna ne, na ƙasashe ne, ƙasashe ne, ya san kansa haka, wa rahmati rabbihi, ya san ubangijinsa mai tausayi ne, wa shafaqatihi alaihi, da tausaya masa, wa birrihi bihi, da kyautatawansa gare shi. Allah mai kyautatawa, shi ko ya san mai rauni ne, to duk abun da ya zo daga Allah zai karɓe shi. Fa idza shahida hadha wa hadha, in ya ga wannan wanne rauninsa da kasawansa, wa hadha wancan kuma fa rahamar Allah, tausayinsa, jinƙayinsa, kyautatawansa. Idan mutum ya ga wannan a cikin zuciyarsa ya halarto da shi, fa idza shahida hadha wa hadha wa lam yatraha nafsahu baina yadayhi, ya zan ainihin bai wurgi bai jefa kansa gaban Allah ba, wa yarda bihi wa anhu, wa tanjadhibu dawa'i hubbihi, soyayyarsa ta fisge shi, warida kulliha ilaihi, fa nafsuhu nafsun mataruda anillah, ai ransa tsinanne ne. Ha, wannan ai an koma ko? Idan misalin ran mutum ko ya ga wannan wanne na ƙasarsa, ya ga wannan tausayin Allah ko kyautansa, idan ya ga wannan har ka hangi wannan abu baka je wajen Allah ba, mutum bai da rabo. Ka san mutum ya san na ƙasashe ne shi, kuma ya san Allah mai tausayi ne, kaga bai je wajen Allah ba, wannan bai da rabo. Shine lam yatarha nafsahu bayna yadayhi, bai rungumi kaddara daga gare shi ba, bai timanya ya fisgu zuwa gare shi ba, akan ainihin da son da yake wa Allah bai fisge shi ba, da yadda da shi, ya ridahu kulliha ilaihi. To mai irin wannan rai har kasan na ƙasashe ne kai, Allah ne cikakke, Allah ne mai kyauta, Allah na tausayin ka, bai ko baka koma wurin Allah ba, fa nafsuhu nafsun mataruda, bi ma'ana mal'una, ransa korariya ce daga Allah, bai da rabuwa lahira kwata kwata. Har ka gane haka baka koma ga Allah ba, ya nuna baka da rabuwa lahira. Ba'idatun anhu, ai magana a fili take, sai da ce da wuyan aiki. Laysat mu'ahhala, bata cancanci li qurbihi ga kusanta ga Allah ba, wa muwalatihi da taimakon Allah ba. Au ko kuma ka ce nafsun mumtahinatun mubtalatun, rai ce wacce take ta samu jarrabawa, ta samu jarrabawa bi asnafil balaya wal mihani. Da duk wanda bai koma ga Allah ba, ai wahalarsa tana nan ba za ta yanke ba. Tunda wahalarsa za ta ɗore a lahira, a duniya ba zai fita ba, sannan kuma lahira zai tarar da inda ya fi muni. Fatariqur rida kenan a nan abin da za mu fahimta, hanyar yarda samun wannan manzila wal mahabba tusayyirul abda, tana mayar da bawa wa huwa mustalqin ala firashihi, yana kwance akan shimfiɗarsa ko akan gadonsa, fa yusbihu amama rakabi bi marahil.
Mutum ya rungumi kaddara, ya koma ga Allah, sai ya zan yana kwance a inda yake kwance bayan ya yi abin da yake iyawa, sai ya tsinci kansa gaban jama'a matafiya, ya yi nisa, ya kusa shiga wurin Allah, ya wuce jama'a. Gashi na tafiya sannu sannu, amma da haka ya tsira jama'a. Amma babban abu yadda runguman kaddara, duk abin da ka samu cikin rungumi kaddara, kana nan kana runguman kaddara, kana yin fa iya karfinka, kana runguman kaddara, kana yi kana runguman kaddara, sai ga Allah ya cilla ka. Sai ga ka shiga cikin waɗanda suka cancanci a yi musu kyauta. Na'am.
Wannan ya yi da sahabban da aka ce aka 70 ne, wanda za su shiga aljanna nan da ya ga musu.
Eh, suka samu sai dai a ce kamar kiranin da ake Abubakar. Kana tafiya sannu sannu ka tsira jama'a. Kiranin da ake su wannan ai kyauta ce, an riga an ba su wasu kujeru ne aka ware su mukamai, duk mai nema ya zo ya nema. Kaga ai ba a san su ba, mutum ɗaya tak aka sani. Kila ba mamaki ka dage kana ma ciki, ina ma ciki, ko akwai wasu a cikin nan. Ba mamaki tunda ba ƙayyade su ba. Wanda kyauta ce daga Allah. To amma wannan mutum zai tsaya fafutuka ya nema. Har ka san haka, ka yadda haka, ka rungumi kaddara duk abin da ya faru, abin da Allah ya yanke, to kana tafiya kaman baka ibada da yawa. Sai dai a ba da misali da sahabin nan wanda kwana 3 annabi yana cewa ɗan aljanna zai zo ya wuce. Sai gashi buya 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 ya wuce, ya ce assalamu alaikum, ya wuce masallaci abin shi. Washe gari ma ana zaune sai aka ce ɗan aljanna zai zo ya wuce yanzu nan. Sai ga ko wannan mutum ɗin kayya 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 ce assalamu alaikum, sai ya wuce. Shi bai zauna wurin su ba. Rana na uku kai wani yaro ya ce kai wannan mutum sai na ga me ike wa Allah, in gaya masa abin da annabi ya faɗi. Sai ce matsala ta taso a gidanmu, baba ko za ka bani wurin kwana? Ya ce ba komai, zo ka kwana wanka. Ya kwana ashe ya zo igai wace ba da yake da daddare. Ya ga duk inda ya juya ya da salati. Ya tashi nafila irin ta wacce ake. Ya juya ya tafi masallaci. Tashi mu tafi masallaci. Kwana na uku ya ce kai ba matsala na samu a gidanmu ba. Gaskiya kwana 3 annabi na cewa ɗan aljanna zai bullo sai ka bullo. Shi ne muke ganin me kake wa Allah da ba mu sani ba ka samu wannan martaba. Kuma na zo na ga baka fi mu nafila ba. Baka fi mu kaza ba. Ya ce gaskiya ne, ban fi ku aiki ba, ban fi ku komai ba. Sai dai ni ba na rungumi wannan rida. Sai dai ba da wannan sai gaba ce ban taɓa kwana da baƙin ciki da wani ba ko baƙin cikin wani abu. Yadda na samu kana haka nake tafiyar da shi. Sai ya ce to da haka ka fi mu. To shine wannan ya kama da wannan arida. Runguman kaddara. Nan
Idan Allah ya jarraba da wani ciwo ya tashi, farko sai ya haƙura, sannan ya yarda da wani abu. Sai wasu masu gaishe shi idan sun ce wannan abin
Jifa ne.
sai aka fara samun shakku cewa wannan abin da ya faru wani ne ya mai. Amma yana shiga cikin wannan tsini.
Za shiga haka. Wannan abun da ka ba sa yi musu fata-fata. Ai sa ma ba a san yawan masu dubiyar nan. Saboda haka nan wannan mutum ya ci gaba da zama abunsa, wanda ya fito yi masa zai na nema ya sa masa shakka ya same shi. To mutane kala-kala ne. Wani lokaci sai a waye gari babbanka ne ko babanka ne ko ta gogon ku ce ba ka iya yaga mata. Sai dai ka yi ta ƙoƙarin jan hankalinta, ka wayar mata da kai, jan hankalinsa, ka wayar masa da kai. Kuma tun farko kana da illa kai ma. Da ya zan kana da ƴan uwa irin waɗannan baka koya musu wannan ba. Ko da ba sa sauraron ka, sai dai zai iya yiwa yanzu muke ganewa. Ba dama karatun da ka ji a nan ka je ka sashi a cikin gidanku yanzu. Sai dai kai ka fara yi. To amma da zummar su ma ka ci gaba da ɗan koya masu don jan hankalinsu. In kuma ka yi sa'a gidanku gaba ɗaya na zaune a nan. Ga su baba can, ga su umma can, ga su waye nan, ga su duk suna nan, kaka za ku ji karatu. To ko tafiya ku ta tsago. To haka.
Waɗannan karatukan da suke gaba ɗaya nasu abin za a yi Waɗancan manazilan da aka yi gaba ɗaya ba su guda ɗaya ba ya
Sai an haɗo su. Al-islamu kullu la ya tajazza. Ba shi yasa muka ce ina jin jan hankalin da muka yi a idi na bana gaba ɗansa at-taslimu ko? Ko? Shi ne liccen da ake yi. At-taslimu, sallamawa Allah komai runguman kaddara. Sai dai wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba kuma bai gane ba. Amma shi ne sai mun watsar da komai mun mayar da lamuran mu zuwa ga Allah. Hissan wa ma'ana. Kuma su ne wa'annan manazil suka biyo baya. Tunda wani in an ce masa ya sallama Allah ya ce tuntuni ai ni na riga na sallama masa komai. Amma ka fara ganin wa'annan manazilu ba ka san ma inda za ka sallama kan naka ba ballantana. Yanzu za a san su. Kuma Allah ya ji kamala Abubakar wuri. Shi ka ce ayi karatu. To wannan irin nau'in karatun ne kaɗan daga ciki ne karatun na nan kwance. Wa samaratun rida, fa'idan rida, fa'idan da za ta ba mutum a rida, alfarahu wasururu bir rabbi tabaraka wa ta'ala. Zai haifarwa da mutum murna da Ubangijinsa, jin daɗi alaƙarsa da Ubangijinsa. Wa ra'aitu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah qaddasa Allahu ruhahu fil manam. Nayi mafarkin malamina Ibn Taymiyyah, inji Ibn al-Qayyim kenan. Ka'anni zakartu lahu shay'an min a'malil qalbi, kaman na ambata masa wani abu daga cikin ayyukan zukata. Wa akhastu fi ta'zimihi wa manfa'atihi, na shiga ina faɗin girman wannan lamarin da na kawo da amfaninsa, la azkuruhu al'ana, sai dai abunda na faɗi masa yadda muka yi mafarki, yadda zai mafarkin ba zan iya tuna shi ba yanzu. Faqala, sai maganan shi kawai ce, amma ana fa tariqati, ni hanyata da na ɗauka, ji shi Ibnu Taymiyya yake ga ɗalibinsa, alfarahu billah wasururu bihi. Kaga ainihin murna da Allah, kaga ba shine wancan farkon ba, menene lillahi, as-sabru lillah, al-farahu billah was-sururu bihi, aw nahu hadha min al-ibarati. Kaga shine da ma'arida kenan. Wa hakaza kanat haluhu fil hayati, haka rayuwar Ibn Taymiyyah take a rayuwarsa. Yabdu zalika ala zahirihi, haka yake bayyana a zahirinsa. Wa yunadi bihi alaihi haluhu, wa yunadi haluhu bihi alaihi, halinsa na bayyana wannan. Wa qala Dhunnun rahimahullah, thalathatu min a'lamir rida, akwai abubuwa uku suna daga cikin alamomin yarda. Tarkul ikhtiyari qabla al-qada, mutum ya daina zaɓa kafin Allah ya zartar masa. Wa faqadanul mararati, da ainihin rashin jin zafi ba'da al-qada. Ba shine as'aluka rida ba'da al-qada. Wa haijanul hubbi, da ainihin soyayya fi hashwil bala, lokacin da bala'i ya zo. Ma'ana soyayyan Allah ta taso wa mutum lokacin da bala'i ya same shi. Yace wannan shine alama mutum ya yarda, ya bar zaɓawa kansa, Allah ya zaɓa masa mafi kyau. Sannan baya jin zafi in Allah ya ɗoro masa kaza, bai jin zafi. Sannan in bala'i ya faɗo masa lokacin son Allah yake daɗa masa tsanani. Kaga da aka ce sahabbai ainihin an zo ta sama ta ƙasa, ai wannan wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu. Wa qila lil Husayn ibn Ali radiyallahu anhu. Husaini dan Ali yake cewa inna Aba Dharr yaqulu, aka ce masa Abu Dharr na cewa sahabi, al-faqru ahabbu ilayya min al-ghina. Talauci ya fi soyuwa daga wadata gare ni daga wadata. Wasaqamu ahabbu ilayya min as-sihha. Ciwo ya fi soyuwa gare ni daga lafiya.
Faqala ya'ani Husaini kenan. Rahimallahu Abu Dharr. Allah jikan Abu Dharr. Amma ana, amma ni ban kan wannan hanya. Fa aqulu man ittakala ala husni ikhtiyarillahi lahu lam yatamanna ghayra maktara Allah lahu. Kaga shi kai martaba rida. Yace man ittakala, wanda ya dogara bisa zaɓawar da Allah yi masa. Yadda ka samu kanka, talaka ka samu kanka tsaya, mai arziki ka samu kanka kanana, yadda ka samu yi amfani da mukamin ka wajen neman yadda Allah. Saboda haka nan wanda duk ya dogara bisa abun da Allah ya zaɓa masa, lam yatamanna, bai burin gaira maktar Allah lahu. Shi ya zaɓi ya tsaya da Allah ya zaɓa masa. In Allah ya ɗauro masa lafiya shi kenan. In Allah ya bashi lafiya, rashin lafiya kenan ko? Shi in rashin lafiya Allah ya bashi, ya rungume kaddara. In Allah ya ɗora masa talauci, ya rungume kaddara. In Allah ya wadata shi, ya rungume kaddara. Bai murna da ɗaya daga ciki. Kaga wannan jika manzon Allah kenan. Wa qala Fudail ibn Iyad rahimahullah li Bishr al-Hafi, nan masu bautan Allah ne suka taru suna tattaunawa. Shi Bishr al-Hafi, a Fudailu kenan, yake cewa Bishr al-Hafi afdalu min az-zuhdi fi dunya. A'a, ar-rida kai ko yarda shi yafi gudun duniya. Li'anna ar-radi la yatamanna fawqa manzilatihi. Bai burin sama da mukaminsa. Madaru maqamatar dini ala rida. Mazagayan martabobin addini gaba ɗaya akan rida ne. Maqamatu din, muƙamai na addini duka inda suke kewayawa akan rida ne. Qala Allah ta'ala qul aghayra Allahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay. Yanzu wani Allah ne zan nemi mai gida? Ban neman wani Allah ya zama mai gidana, Arab mahalicci na, mai mulki na. Tunda dai shi Allah huwa rabbu kulli shay, na yadda da shi kenan, na gamsu da shi. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhu wajen tafsirin aya, kaga idan nace a ghayra Allahi abage rabban, a ghayra Allahi abage sayyida, wani Allah zan ɗauka mai gida wa ilahan, yani fa kaifa atlubu rabban ghayrahu, ya zan nemi mai gida ba Allah ba, wa huwa rabbu kulli shay. Yau a duniya tsakai sai kowa da mai gidan shi. Wani general ne mai gidan shi, yake abun da ya ga dama, general ɗin na tsare masa gindi. Wani tsohon kila sufeto general ne, wani tsohon shugaba ne ya tsaya masa, wani wane ne ya tsaya masa. Za ka iske dai duniyan nan kowa da irin mai gidansa da ya tsaya masa. In ka ga yana shiga yana faɗin maganganun da yake so, akwai mai gidan shi. Yana samun dugu-dugu sai ka ga mai gidan nan ya bula ce kai nawa ne, ko ƙyale shi, sai ka ga an ƙyale shi. To Allah kuna cewa a yanzu ku wani za ku ɗauka mai gida, ku ba Allah. Allah fa shine mai gidan kowa. Ka rabu da mai gidanka ka kama Allah. Kaga ka rungumi kaddara, ka kama ka rungumi Ubangiji, shine babban mai gidanka, shine wanda zai tsaya maka, shine trustee ɗinka. Ba ka ɗaukan wasu mutane su zama su ne za su tsaya maka, Allah ya tsaya maka. Shine ɗan Abbas yake cewa wannan rabbu ma'anarsa sayyidan wa ilahan, yani fa kaifa atlubu rabban ghayrahu, ya zan nemi wani Ubangiji, wani mai gida ba Allah ba, wa huwa rabbu kulli shay'in. In na nemi wani aina tabe. Wa qala fi awwal sura qul aghayra Allahi attakhidhu waliyan fatir as-samawati wal ard. Ka faɗa musu yanzu ni wani Allah, a ghayra Allahi attakhidhu waliyan, wani Allah zan riƙe a matsayin mai gida? Ha, ba wanda zan kama sai Allah.
Fatirar samawati wal ardi, shine mahalicin samai da ƙasa. Ba ka kama Amerika uwar gida, ko Faransa, ko Ingila, ko Rusiya, ko ida ne, kama Allah. Yani ma'budan, wanda zan masa da'a, wa nasiran, ya taimake ni, wa ma'inan, wa malja'an. Allah zaka kama, shine ɗai zaka yi masa da'a, shi kaɗai zaka nemi taimakonsa, shi kaɗai zai agaza maka, shi kaɗai zai baka mafaka. Wa huwa min almuwalati, wannan yana daga cikin neman goyon baya, allati tatadammanu al-hubba wa ta'a, wanda ta tattaro so da da'a, wanda kake son shi kake masa da'a. Wa qala fi wasatiha, ayan kenan, afa ghayra allahi abtagi hakama, afa ghayra, yanzu nan Allah zan nemi min hukunci? Idan muskila ta same ni, wani Allah za mu ɗauko mana shari'a? Kalla. Wa huwa alladhi anzala ilaykum alkitaba, shine saukan muku da tsari mufassala. Tsarin nan yana nan dalla dalla, filla filla. Ai afa ghayra allahi abtagi man yahkumu baini wa bainakum, kuna nufin wani Allah zan ɗauko yayi hukunci tsakaninmu da ku? Ha, fa natahakamu ilaihi, mu kai masa hukunci, fi maktalafna fihi? Fakalla. Wa hadha kitabu, ga littafinsa, sayyidul hukam, shugaban shari'o'i kaf. Fa kaifa natahakamu ila ghairi kitabihi? Wanda suka bar Allah sun tabe. Ba mamaki kuke ganin mun shiga matsala. Malam, an ba Allah, nubida kitab Allah wara'a wara'a, sannan kuma a ce ana neman kuma amincin Allah. Ai malam, daga fitina sai fitina, sai cikin fitina. Wa kada anzalahu, ya saukar da littafin nan mufassalan mubayyanan, mai bayani filla filla, kafiyan shafiyan, ya wadatar kuma ya warkar. Wa anta idza ta'ammalta hadhihi al-ayati thalathi, wace da wace? Qul a ghayra allahi ko an'am, da wannan qul a ghayra allahi, ai ita ta sha ne, ita ma an'am ne. Sannan kuma afa ghayra allahi abtagi, ita ma dai an amince, amma ta 111, 164, ko sai 14, sai 114. Idan ka tsaya ka duba ayoyin nan, ka sa su a mizanin bincike, ta'ammalta hadhihi al-ayati thalatha haqqa ta'ammuli, mafi cancantan, ra'aita hiya nafsur rida billahi rabba. Kawai yarda Allah ne mai gida, Allah ne jagora, wa bil islami dina, musulunci ne ɗai addini, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama rasulan wa nabiyya. Wa ra'aita al-haditha, zaka ga hadisin nan mutarajjaman anha, an fassaro ne daga gare su, wa mushtaqqan minha. Fa kathirun minan nasi, wato da daman mutane, yarda bihi rabban la yabghi rabban siwahu. Ainihin ya yadda da Allah ne mai gida abun bautatawa, wala yabghi rabban siwahu, lakinnahu la yarda bihi wahdahu waliya. Bai neman taimakon sa kaɗai. Yana bautan Allah, ya yadda Allah ya halicce shi, amma in ya tashi neman taimako, yana neman taimako wurin wani ko wasu. Bal yuwali min dunihi, sai kaga ya nemi goyon bayan wanda bai kai Allah ba auliya. Zannan minhu, ɗauka daga gare shi, annahum yuqarribunahu ila Allah. Al'amru laysa kadhalika. Wa anna mawalatahum, ne goyon bayan su ko neman goyon bayan su, kamawalatil khawas bil maliki, suna ɗaukan haka kamar yadda sarki yana da mutanensa musamman, to Allah bai da mutane musamman. Wa hadha ainu shirk, wannan shine asalin shirka.
Bal tauhid alla yattakhidha min dunihi awliya. Wa kathirun minan nasi, da daman mutane, yabtage gairahu hakama. Sukan nemi mai hukunci ba Allah ba. A ɗauko tsarin yamma ko tsarin gabas ko tsarin al'ada ta cikin gida, a gabatar da shi shine mai hukunci. Ga tsarin Allah a shimfiɗe. Yuhakimu ilaihi wa yukhasimu ilaihi, in abu ya same shi kai ƙara can, wa yarda bi hukumihi. Wa hadhihi al-muqamatu salah wa inna martabobi guda uku hiya arkanu tauhidi. Allah yattakhidha siwahu rabba, kaga ɗaya kenan. Wala ilaha wala ghairahu hakama. Abu uku. To ina ga mu ɗan yi haƙuri a nan, mun same su gobe da ɗan kyau. Min alamati sihhatir rida istiwa'un ni'mati wal baliya. Alaman yardan mutum ta inganta, ya yarda da Allah, to a ainihin ni'ima da jarraba ta kan zama daidai a wurinsa. Amma dai sai aje gobe. Kamar magana. Wato. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.